Gwamnonin jihar Arewacin Najeriya sun bayar da tallafin naira miliyan 50 kowannensu don tallafawa iyalai da waɗanda hatsarin fashewar tankan mai ya shafa a jihar Jigawa. Shugaban ƙungiyar gwamnoni, wanda shine gwamnan jihar Gombe, Muhammad Inuwa Yahaya ne ya bayyana haka a birnin Dutse a lokacin ziyarar ƙungiyar, kamar yadda gidan talabijin na ƙasar NTA ya rawaito. A ranar Talatar da ta gabata ne aka samu fashewar tankan mai a garin Majiya da ke yankin ƙaramar hukumar Taura a jihar Jigawa, lamarin da ya sai sanadin mutuwan fiye da mutane 170 tare da jikkata gummai. Gwamnan na Gombe ya ce shi da takwarorin nasa sun bayar da tallafin ne domin taimaka iyalai da waɗanda suka mutu da kuma waɗanda ke kwanta asibiti suna karɓar magani. Wannan bala'i ya shafe mu gaba ɗaya, don haka dole ne mu agaza gwamnatin Jigawa a wannan mawuyacin yanayi da take ciki, kamar yadda gwamnan Gomben ya bayyana. Tawagar gwamnonin da suka je ziyarar jerin sun hada da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da mataimakin gwamnonin jihohin Borno da Katsina da Taraba da Kebbi da kuma jihar Yobe. Da kai tare dakarun sojin Sudan da ke fafata yaƙin basasa da mayaƙan RSF masu sanye da kayan sarki sun ce wani babban kwamanda RSF din ya mika wuya. Sojojin sun ce Abu Gala Kekal, shugaban dakarun RSF na jihar Jazira da ke kudu maso gabashin Khartoum, ya mika wuya tare da wasu dakarunsa masu yawa. Ta yanzu babu wani martani daga rundunar RSF din a hukumance. An yi ta yada wani hoto a shafin intanet da ke nuna kwamandan lokacin da yake mika wuyar, to amma babu wata sanarwa da ke tabbatar da ikirarin sojojin daga ɓangaren Kekal. A baya sojojin Sudan da dakarun RSF sun riƙe mulkin ƙasa a tsakaninsu bayan da suka haɗa kai wajen yin juyin mulkin shekaru 3 da suka wuce. To amma ƙawancen nasu ya samu tangarɗa a watan Afrilun shekarar da ta gabata. Idan muka dawo nan gida Kanon Dabo, hukumar asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke nan Kano ta bullo da sashen kula da tsofaffi a asibitin. Shugaban sashen, Farfesa Ibrahim Digeza, ya ce an keɓe sashen ne domin baiwa tsofaffin kulawa da ta dace, saboda yadda matsalolinsu suka sha bamban da sauran mutane. Da sashen ya ƙunshi abubuwa biyu: na farko sashen kula da su domin ba su maganin da suke buƙata, sai kuma sashen kwantar da tsoffi idan buƙatar hakan ta taso. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Amnesty International ta Allah wadai da kama wasu matasa da suka fita don tunawa da waɗanda aka kashe a lokacin zanga-zangar EndSARS. Jami'an 'yan sanda sun yi diran mikiya kan matasan waɗanda suka taru a Lekki Toll Gate a jiya Lahadi. Matasan sun ce sun fita domin tuna mutanen da aka kashe a watan Oktoban shekara ta 2020 lokacin zanga-zangar adawa da cin zalin 'yan sandan SARS. A rawaito cewa matasan sun taru ne da misalin ƙarfe 8 na safe a Lekki Toll Gate, riƙe da alluna da kuma kwalaye ɗauke da rubuce-rubuce da dama. Wata sanarwa da ƙungiyar Amnesty ta fitar ta ce ba za su lamunci abin da jami'an 'yan sandan jihar Lagos suka yi ba. Sun kuma ce suna Allah wadai da kakkausan murya kan abin da 'yan sandan Najeriya suka yi kan mutanen da suka fita a Lekki Toll Gate domin tunawa da masu zanga-zangar lumana da aka kashe yayin zanga-zangar EndSARS a Oktoban shekara ta 2020. Sun kuma ce ba za su amince da amfani da hayaki mai sa hawaye ba da kuma kame, in ji ƙungiyar ta Amnesty a wani sako da ta wallafa a shafin ta na X. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima zai jagoranci tawagar ƙasar nan da za ta wakilci shugaba Bola Ahmed Tinubu a taron ƙasashen renon Ingila wato CHOGM na shekara ta 2024. Shettima zai bi sahun Sarki Charles na Ingila da sauran shugabannin ƙasashen duniya daga mambobi 56 a taron, wanda shine irinsa na farko da za a yi a Apia da ke tsibirin Samowa daga 21 ga wata zuwa 26 ga watan Oktoba nan. Wata sanarwa da mai taimaka Shettima kan harkokin yaɗa labarai Stanley Nkwocha ya fitar ta ce shugabannin da za su halarci taron za su mai da hankali kan manufar samar da makoma ɗaya kuma mai kyau tsakanin mambobin ƙasashe. Taken taron na bana zai mai da hankali kan yadda mambobin ƙasashen renon Afirka za su ƙarfafa gwiwar juna wajen samar da ci gaba a wannan lokaci. Sanarwar ta ƙara da cewa Najeriya da sauran ƙasashe za su kuma zaɓi sabon sakataren janar na ƙasashe na renon Ingila yayin taron. Ana sa ran mataimakin shugaban ƙasar nan zai amfani da damar wajen janyo hankalin masu zuba hannun jari zuwa Najeriya. Hukumar zaɓen jihar Kogi ta ayyana jam'iyyar APC mai mulkin jihar a matsayin wadda ta lashe zaɓen duka shugabannin ƙananan hukumomin jihar guda 21 da kuma kansiloli guda 239 da aka gudanar a ranar Asabar. Shugaban hukumar zaɓen jihar Mamman Onda Eric, wanda ya ayyana haka, ya ce zaɓen ya gudana cikin gaskiya da adalci. Gwamnan jihar ta Kogi Ahmad Usman Ododo ya yabawa yadda aka gudanar da zaɓen da kuma 'yan jihar da suka kasance cikin tsanaki tare da zaɓen abin da suke so, wanda ya ce ba tare da nuna bambancin jam'iyya ba. Sai dai jam'iyyun adawa a jihar irin su PDP da CNPP sun yi zargin cewa Abinda aka yi a matsayin zaɓe abin kunya ne ga demokradiyya. Sun ce ba a gudanar da wani zaɓe ba a jihar, inda suka ce hukumar zaɓen jihar ta sake nuna gazawarta wajen shirya sahihin zaɓe.